Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu. Sunana Usman Usman daga gidan Rediyon Freedom, muryar jama'a. Bisa gaskiya, faɗakarwar da malamai suke mana da faɗakarwar da masana, wato likitoci kenan, suke mana, da kuma abin da zahiri yake nuna mana na abin da al'amura suke faruwa a faɗin duniyar yau, ta tabbata cewa wannan ciwo, ko in ce wannan annoba ta COVID-19, tabbas ce, gaskiya ce, babu sauran ja ko musu game da samuwarta. Na farko, mu koma ga faɗin malamai da suke nusantar da mu. Suna nuna mana cewar akwai bayanai da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi na lokacin da ake cewa akwai raƙumi da aka samu mara lafiya, a iya turke shi tare da sauran raƙuma? Ice a'a, kada a haɗa mara lafiya da mai lafiya. Daga nan malamai suke haskaka mana cewar babu shakka akwai yanayi da yake bayuwa ga cutar da take jikin ɗan uwan mutum ko kuma jikin dabba ya yaɗu ya zuwa sauran dabbobi, ko kuma cutar da take jikin ɗan adam ta yaɗu zuwa sauran wato ɗan adam. Akwai koyarwa da darussa da yawa akan haka. Abu na biyu shine faɗakarwar da likitoci suke ta yi. Ta tabbata cewar cututtuka nau'o'i ne daban-daban. Akwai daga cikinsu irin wannan nau'o'i na cututtukan da wani yake harbar wani, ko dai ta numfashi, ko ta haɗa jiki, ko ta yin mu'amala, ko kuma ta cuɗanya da juna. Wannan abu ne tabbatacce. Idan za mu iya komawa ko da a mu tarihin mu na nan Kano na baya-bayan nan, na irin namu da muke 'yan matasa-matasa, kowa ya san cewar a farko-farkon shekarun 1970, in zan iya tunawa sosai-sosai, ina kyautata zaton 1973 ƙarshenta ko kuma cikin 1974, an yi annobar kwalara. Kuma a wannan lokaci bayani ya tabbata cewa alhazanmu da suka dawo daga Saudiya a wannan shekarar su suka taho da wannan cututtuka wadda suka kama daga cuɗanyar da suka yi daga wasu nau'o'in alhazai. Ina kyautata zaton ko alhazan da suka zo daga Bangladesh ne. Cutar nan a Kano, ga masu shekaru irina sun san irin ɓarnar da ta yi kafin a shawo kanta. Saboda unguwannin cikin birni lokacin da yake kamar mu da muke a cikin birni, wato yini ake ana kai gawa makabartu ana dawowa. Har a yankuna irin namu, misali ni na fito daga unguwar Marmara, har yanzu zan iya tuna wasu da na san a wannan annobar kwalarar Allah ya halaka su, cikinsu har da wanda na san sunansa Malam Sha'aibu Ɗan Haya da makamantansu, don in kawo muku misali na ƙarara na cewa na ji na gani na irin yadda wani ike kamuwa daga cuta daga wani wuri ya kawo ta wani wuri kuma ta zama annoba. Saboda haka wannan al'amari da ake bayyanawa yanzu, ai daga wani ɗan ƙaramin wuri ya fara a lardin da ke cikin ƙasar nan ta Sin, ko ya sunan wurin ne ake cewa Wuhan. Ƙasashen da suka fara raina mata ajawali, suka yi la'ubali, ai su ne Amerika da ita Italiya. Yanzu su waye suke cikin tasku dangane da wannan cuta fiye da su, wanda har sai cewa suka yi wannan al'amarinta sai dai Allah?
Saboda haka kar mu zama irin wannan, ga misali ƙarara mu ƙi yin amfani da shi. Cutar nan tabbas ce akwai ta, kuma babban abu shine Bahaushe ya nuna mana rigakafi ya fi magani. Abin da ake ta nuna mana shine mu yadda da matakan rigakafi don kar ta shigo, domin in ta shigo kuna ganin irin ɓarnar da ta yi wa ƙasashen da suka ci gaba, suke da kayan aiki, suke da ma'aikata, suke da kuɗin da za su yaƙe ta, amma tafi ƙarfinsu. Ina ga sassa irin namu da har yanzu muke cikin ƙasashe masu tasowa. Ina ga yanki irin namu na arewacin Najeriya da ake cewa har yanzu da nake maganan nan da ku babu na'urar gwaji na tabbatar da ka kamu da wannan cuta ko baka kamu da ita ba. Idan ta zo, ɓarnar da za ta yi in ka haɗa da inda ake a tsanake ake yaƙi da ita, abin ba zai misaltu ba. Saboda haka ina kira ga al'ummar mu su yarda da cewar cutar nan akwai ta, kuma annoba ce, kuma tana da saurin yaɗuwa. Kamar yadda bayani ya nuna mana inda mutum ɗaya tal ya kamu da ita amma sai da ta bazu a ƙasa. Daga mutum ɗaya a tafi mutum dubunnai. 'Yan ƙalilan ne suka kamu, amma yanzu muna zancen mutum 400,000. A cikin mutum 400,000 nan an tabbatar 17,000 sun halaka. A nan Najeriya mutum ɗaya ne baƙo ya shigo da ita. Ana zancen mutum ɗaya na yanzu ana zancen mutum 40 da 'yan kai. Sannan in jita-jita ne yanzu anya a ce kamar gwamnan Bauchi babu tabbataccen abu duniya za ta fito ta ce ya kamu. A ce ga wani gwamnan can ma, gwamnan Edo, shi ma ana zargin ya kamu. Kai a ce ofishin shugaban ƙasa ko in ce fadar shugaban ƙasa Abba Kyari an tabbatar ya kamu, amma mu ɗauka cewa jita-jita ne. Idan abu zai ratsa kuma ni ina ma mu shawara ma, Allah ne yake ƙaunar mu, yake fara kaita inda za a iya ɗaukan mataki. Da da iri na irin kamu talakawa ta fara, da sai mun kusa ƙarewa ƙarshenta za a ɗau matakin da ya kamata. Saboda haka akwai buƙatar mu wa kanmu kiyamun laili, mu yadda da ciwon nan don mu yadda da matakan kare kan nan kuma mu yi amfani da su don mu ceci kanmu, kuma mu amsa kiran Ubangiji na cewar kada ku jefa kawunanku zuwa halaka. In kunne ya ji, jiki ya tsira.